بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da maza, ango da amarya wanda muka haɗu a wannan guri domin su, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a ɗakin wannan taro. Barkanmu da haɗuwa a ɗakin wannan taro a wannan dare da muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da alkhairan da ya tanada a cikinsa a wannan munasaba ta alkhairi, a wannan munasaba mai albarka, domin shaida walimar amarya Ummul Khair, wadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da ita da dukkanin alkhairi a cikin rayuwar aurenta. Munasaba irin wannan takan zamanto kamar yadda Malam Sufiyan ya yi bayani cewa shawarwari da tunatarwa da wasu batutuwa masu muhimmanci wanda za a ba ma wa sabbin ma'aurata domin ya zamanto musu wani guziri na musamman a cikin abin da ya shafi rayuwar auren da suke tunkara, wanda take babban mataki kuma mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya riski wannan ni'ima, to akwai jan aiki a gabansa na ya ji, ya sani, ya ilmantu na yadda zai gudanar da wannan rayuwa wadda take a gabansa. Addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai kula da duk wani abu wanda yake na rayuwar ɗan adam musulmi, da duk abin da yake buƙata, da abin da kai zato da ma wanda baka yi zato ba. Sai dai in baka sani ba sai ka ɗauka babu ta cewar addini a cikin wannan al'amarin, amma sanda ka buƙaci sanin, to sai ka ga ka samu wannan sanin. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi ma'abota ilimi, ma'abota sani, idan har ku ba ku sani ba. Wannan ya nuna mana ashe idan har addini ya kula da komi ƙarami da babban al'amari na cikin rayuwarmu, daidai da yadda za mu kwanta bacci an gaya mana, yadda za mu ci abinci, yadda za mu fita, yadda za mu shiga makewayi, yadda za mu yi komai, to ashe rayuwar aure min babi aula ta samu wannan kulawar saboda muhimmancin da take da shi. Domin rayuwar aure ita ce kamar wani tushe ne na ɓangaren kafuwar al'umma da samar da 'ya'yan da ɗaiɗaikunsu suke taruwa su zamanto su ne al'umma ɗin baki ɗaya. Shi sa duk wani tanadi da addini ya kamata ya yi, to ya riga da ya yi akan sha'anin abin da ya shafi auratayya, tun daga tasowar waɗannan 'ya'ya da ake tarbiyyantar su har zuwa lokacin da za su kai munzalin da za a aurar da su. Sannan kuma ya ba da koyarwar da za a ƙara yauƙaƙa abin da yake an samu na tarbiyya daga gurin kyawawa ko nagartattun iyaye a cikin wannan zamantakewa aure. Bisa wannan dogaro ya sanya cewa a addinancen da kuma al'adar Malam Bahaushe ba a gushe ba ana yi wa amarya da ango wasici, ko in ce amarya, domin kullum na cikin abin da muke kuka da shi. Yawanci idan sha'anin nasihu ya zo da jan hankali akan aure, to akan fi karkatar da shi akan mata, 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 kai ka ce su kaɗai za su yi zaman auren, bayan da macen da namijin duka kowa yana da rawar da gudunmuwar da zai taka a cikin zamantakewar auren da kuma jagorancin da yake jingine a gurin namiji. To yakan fi zamantowa shi ma a ja hankalinsa akan abin da yake ya kamata ya riko da shi a cikin zamantakewar. To bisa wannan dogaro aka bani maudu'i ko matashiya akan cewa za a ba da wasu gwalagwalan nasihu ko tunatarwa ga waɗannan sabbin ma'aurata. To duk sanda aka ce wani abu gwalagwalai, ana magana ne akan abu mai arha, mai tsada. Mata ne ku, kowa ta san me ake nufi da gwal. Duk inda aka ce gwal, to ana magana akan wani abu mai daraja, wani abu mai kima. Ni kuwa sai na ga a rayuwar musulmi a duk inda yake babu wani abu wanda yake mai kima, mai daraja a gurinsa ta fuskar wani tsari da zai bi domin ya zauna lafiya a cikin rayuwarsa sama da abin da yake a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai na sha'awar ya zamanto duk abin da zan faɗa wa amarya da ango ba zai fita daga abin da yake ya zo a cikin Alƙur'ani ba.
Zan zaƙulo mana wasu ayoyi domin su zamanto mana matashiya akan gaɓoɓin da za mu yi magana. Idan munasabar zance ta kama, to sai mu ƙara ƙawata su da abin da yake na ingantattun hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Aya ta farko da zan yi mawa amarya da ango wasici da ita ko shawari da ita, ita ce ayar dai da Malam Ibrahim ya buɗe mana tattaunawar ko ya buɗe mana zaman da ita. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ambata mana, ko ta zo ne a cikin jeren giyar abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ambatawa bayansa waɗanda suka yi imani, wanda zai ƙara musu ƙwarin gwiwa akan abin da suke akan shi, wanda zai ƙara nuna muku, ya ƙara sa ku sakankance akan cewa lallai tabbas Allah Allah ne, ta fuskar hukunce-hukuncensa da kuma ta fuskar samuwarsa, ta fuskar samuwar Allah Maɗaukakin sarki da hukuntawarsa wadda take a shar'iyya da alkauniya. Allah ya halicci ɗan adam ko abin halitta, ya sanya cewa kowane abin halitta yana da abokin gaminsa, irin abin da Turawa ake cewa positive da negative. Domin Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. A komai Allah ya halicce shi ne bibbiyu, wari da wari, sai su haɗu sai su zamanto guda ɗaya. Wannan yana nuna cikar hikimar hukuntawa ko ƙaddarawa ta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma cikin cikar hikimar sai ya shar'anta zamantakewar aure ɗin ta zamanto ibada ce, ya kuma ba da wasu ƙa'idoji da wasu dokoki da za a tafi akan cikin wannan zamantakewar aure domin a samu abin da ake so. Da haka wannan sai ya nuna cewa ashe duka ta inda ka kalli rayuwar aure, to alama ce da take nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki lallai allantakarsa ta bayyana, domin ya yi ma ɗan adam abin da yake buƙata a ɗabi'arsa da hankalinsa da tunaninsa. Sannan ya ci gaba da cewa min anfusikum, daga jinsinku, irinku, ba wai wasu aka nemo daban wanda rayuwarku da tasu take da bambanci ba. Domin in kuka sha bamban a halitta ta fuskar nau'iyya, to zamantakewar za ta iya ba da wahala. Da mutum wanda yake mai kafa biyu da dabba wadda take mai kafa huɗu, idan aka ce ai zamantakewar aure, kuna ganin abin zai ba da ma'ana? Ba zai bayar ba. Da mutum wanda yake mai kafa biyu da dabba wadda take mai kafa biyu amma ba irin ɗan adam ɗin ba ta fuskar hai'a, ta fuskar yanayin halitta, kuna ga zamantakewar za ta yi daɗi? Ba za ta yi daɗi ba. Don haka shi sa Allah sai ya halitta wa mazaje matayensu daga jinsinsu. Saboda me ake so a yi wannan zamantakewar aure? Cikin manyan hikimomi sai ce litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa gare su. Ashe babban manufa, babban makasudi cikin mafiya girman abin da ake so a cimma a cikin zamantakewar aure shine samun ne sukuni, samun nutsuwa, samun kwanciyar hankali, samun duk wani abu wanda zai sa ɗan adam ya ji ya amintu da abokin zamansa. Sannan ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan ya sanya a tsakaninku ƙauna, soyayya da kuma jin ƙai da tausayi da tausasawa. Allah sai rufe wannan aya da faɗinsa inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sanu dai tabbas a cikin wannan hukuntawa da wannan kaddarawa da Allah yayi akwai ayoyi, akwai abun ɗaukan izina, amma fa ba kowa ba ne zai ɗauki wannan izinar sai waɗanda suke masu tuntuntuni, masu lura da abin da yake na ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, domin su samu imaninsu ya haɓaka, zukatansu su karɓi saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a ciki. Wannan aya idan muka kalle ta, za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki kamar yana gaya mana ne menene abin da ya kamata a ce ma'aurata sun mai da hankali wurin tabbatar da shi a cikin rayuwar aurensu. Idan aka ce rayuwar aure babu sukuni, babu aminci a ciki, in aka ce rayuwar aure babu soyayya, babu ƙauna a ciki, in aka ce rayuwar aure babu jin ƙai, babu tausayi a ciki, kuna ganin wannan rayuwar auren za a samu jin daɗi a cikinta? Za ta haifar da ɗa mai ido? Ba za ta haifar ba. Don haka ga duk wani miji da mata su sani cewa aiki ne ja a gare su domin su ci gaba da tabbatar da wannan ma'anar a cikin zamantakewar aurensu.
Saboda shi ne makasudin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta wannan zamantakewa ɗin ta kasance ta zamanto a ciki. Kuma wannan yana nuna wannan shine wasu turaku ne na musamman. Shi sa ta kowace fuska za mu ga addini bai ƙyale zamantakewar aure ta faru haka nan gaba gaɗi ba tare da an tabbatar da waɗannan turaku ba. Ɓangare ɗaya tak za mu ɗauka wanda shine idan ya samu ake sa ran ragowar biyun za su samu: ƙauna da soyayya. Duk sanda aka ce aure babu soyayya a cikinsa, to rayuwar auren nan kuna ganin ana samun sukuni a ciki? Ba za a samu sukuni ba. Kuna ganin wannan rayuwar za a samu tausayin juna da jin ƙan juna a ciki? Ba za a samu ba. Shi ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallama bai lamun cewa iyaye ko jagororin 'ya'ya mata su aurar da 'ya'yayensu ba tare da sun tambayi izininsu ko ra'ayinsu game da waɗannan mazaje da suka zo neman aurensu ba. Duk nagartan namiji idan ya zo neman aure, ba kai tsaye ake ɗauka a bashi bisa koyarwa ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai an tambayi ne ra'ayin wannan macen da za a aura masa. Kina ra'ayi ko ba kya yi? Kin yadda da shi, kin amintu da shi ko baki amintu da shi ba? Wannan sai ke nuna ashe soyayya tana cikin jigo na zamantakewar aure. Gidan Manzo sallallahu alaihi wasallama misali yake kunshe da shi burjik na irin yadda rayuwa take ta soyayya da jin kai tsakanin Manzo sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da matansa. Dubi irin yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya so matarsa Sayyidatuna Khadija alaiha salatu wassalam. Dubi irin yadda ta ƙaunace shi, ta so shi, ta shiga cikin al'amuran shi, ta bashi dukkanin wata gudunmuwa da macen ƙwarai za ta ba wa miji. Kuna ganin idan babu ƙauna da soyayya hakan zai samu? Ba zai samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na Khadija ta yi wafati, amma bai gushe ba yana ambatanta da alkhairi. Bai gushe ba wanda ya san Khadija ma yana kima a idan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake da alaka da Khadija yana kima a idansa, ballantana yan uwanta. Yar uwarta Hala bintu Khuwailid idan ta zo, Manzo sallallahu alaihi wasallam tashi yake ya tarye ta yana: "Allahumma Hala, ga Hala nan, Allah ka azurta ta da alkhairi." Nana Aisha ta ce Manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya yanka ta, ya gididdiba dabban nan, ya sa a dinga kaiwa, ya ce: "Wannan ku kai wa yar uwar Khadija wance, ku kai wa kawar Khadija wance, ku kai wa wance, ku kai wa wance." Saboda me? Albarkacin soyayya da kuma zaman amana da tausayi da jin kai da suka yi da Nana Khadija radiyallahu anha. Har sai da ya faɗa wa matarsa Nana Aisha, ya ce: "Inni ruziqtu hubbaha, lallai ni an azurta ni da soyayyata." Wannan ya nuna irin soyayya da take tsakanin shi da Nana Khadija. Akan Nana Aisha, Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu yake tambayan Manzo sallallahu alaihi wasallama: "Ya Rasulullahi, wa ka fi so?" Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Aisha. Ya ce cikin maza fa? Ya ce mahaifinta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wannan ya nuna ƙauna da soyayya ko bai nuna ba? Ya nuna. Misalai kamar yadda na faɗa suna nan da yawa a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka karki yadda rayuwar aurenki ta zamanto a bushe, babu ƙauna a ciki, babu soyayya a ciki. Kar a ce zaman haƙuri. Na'am, rayuwa gabaki ɗayanta yar haƙuri ce, zamantakewa gabaki ɗayanta yar haƙuri ce. Ni nakan ce ɗan adam da karan kanka ba, baka haƙuri da kanka ba, wata ran za ka yi ne za ka hukunta kanka, domin za ka yi wa kanka ba daidai ba wata rana. To ina ga kuma wani wanda yake ba kai ba? Duk rayuwa dole sai an yi haƙuri, an yi juriya, an kaza. Amma duk yanda matsaloli suka yi yawa, duk yanda rashin fahimta yi yawa, kar ki bari rayuwarku ta zamanto a bushe, babu soyayya ko ƙanƙanuwa tsakaninki da mijinki. Lallai wannan zai ja ku zuwa ga rayuwa wadda take babu aminci, babu kwanciyar hankali a ciki. Da haka dai a cikin wannan ayar za mu fahimci yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya sukuni da ƙauna da jin ƙai wasu turaku guda uku masu girman gaske, masu mahimmanci, da in suka samu ne rayuwar aure za ta cika, za a samu kwanciyar hankali da ake buƙata a samu a cikin zamantakewa ta aure. Aya ta biyu, mu sani cewa dukkanin wata nutsuwa da dukkanin wata kwanciyar hankali da dukkanin wani farin ciki yana a cikin bin abin da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi na shari'a. Kamar yadda kaucewa haka ko bin koma bayan hakan, to ba abin da zai haifarwa da mutum sai hasara da taɓewa da ƙuncin rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma lokacin da yake hakaito mana abin da ya faru da babanmu Adamu alaihi salatu wassalam da matarsa: "Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya bi shiriyata, fala yadhillu wala yashqa, Babu shi babu hasara, babu shi babu taɓewa, babu shi babu ɓata. Amarya da ango, kuna so ku samu rayuwa wadda take cike da kwanciyar hankali, to ku bi duk abin da aka ce Allah ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce. Da wannan ne kaɗai ake samun zaman lafiya. Da wannan ne Allah Maɗaukakin Sarki yake shiga cikin lamarin bawa. Sanda ka kiyaye dokokin Allah, ka bi umarnin Allah, ba wai kaɗai a cikin zamantakewar auren ba, a dukkanin abin da ya shafi rayuwarka, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa maka albarka a cikin zamantakewarka, ya iyar maka, ya shiga cikin lamarinka, ba zai barka da kanka ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sannan ya sake cewa: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ashe da kiyaye dokokin Allah ne, da taƙawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa maka al'amuranka. Da taƙawa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baki mafita lokacin da kika shiga wata irin sarƙaƙiya, kika samu matsala, aka shiga wata jarabawa, sai Allah ya baki mafita. Da taƙawa Allah Maɗaukakin Sarki yake sauƙaƙe miki al'amuranki. Da taƙawa Allah yake ba wa bawa mafita a cikin rayuwarsa. Da taƙawa Allah Maɗaukakin Sarki yake azurta bawa ta inda bai zata ba, yake buɗa masa daga ƙofofin arzikinsa. Sai ku ga kuna rayuwa cikin aminci. Allah ya muku arzikin lafiya, ya muku arzikin imani, ya muku arzikin zuriya, ya muku arzikin aminci, ya muku arzikin abokan zama na ƙwarai, ya muku arzikin ‘ya'ya na ƙwarai, ya muku arzikin abin da jiki zai buƙata, lafiya za ta buƙata, da komi da za a ji daɗin rayuwa. Albarkacin me? An kiyaye dokokin Allah. Shi yasa har kullum nakan jinjina ma duk wanda ya zamanto a irin rayuwar da muke ciki yanzu, ta ƙyale-ƙyale, ta kwafi-kwafi, ta son burgewa, ta son yin abin da zai ɗau magana, abin da za a burge mutane. In an tashi bukukuwa, a yi iya bakin ƙoƙari ya zamanto an kauce wa abin da yake saɓon Allah. To wallahi ina jinjina ma wa irin waɗannan a wannan zamanin, domin mun wayi gari yanzu rayuwar kai ka ce kawai kamar an ce mana abin da ake so ka yi a matsayin ibada shine ka burge mutane, ka yi abin da mutane za su yi magana a kan shi. Kamar haka muka wayi gari. Shi sa duk wanda ya tashi yin biki, wai so yake sai ya yi bikin da ya zarta na wance, sai ya yi bikin da ya fi na suwa ne, sai an kama hall ɗin da ya fi na suwa ne, sai an yi ɓarnar kuɗi da tafi na suwa ne, sai an sanya tufafin da ya fi na suwa ne, sai an gayyato mawaƙin da ya fi na suwa ne. Wai dai saboda me? A ƙarshe a ce bikin nan wannan shine trending of the week, bikin su wance su ake labari. A yi ta duk inda kika buɗe a social media ana hasko wannan bikin. Su abin da suke ganin wannan shine cinyewa, cinyewa da saɓon Allah. Ko ka ji daɗinta a wannan lokacin, takaitacce ne, kuma wannan abin da ka aikata, matuƙar ba Allah ya yafe maka ba ne ba, tasirinsa yana nan yana binka a cikin rayuwa. Ashe kenan ba gatan da za mu yi mawa kawunan mu sama da ya zamanto rayuwar mu mu ƙawata ta, mu ɗora ta akan gwadabe na bin me Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, me Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, domin ya zamanto wannan shine tubalin rayuwarmu, domin da wannan ne kaɗai ake samun sukuni. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah yana gaya mana, ya ce duk wanda ya juya baya, duk wanda ya yi dundumi game da ambaton Allah, ya ji an gaya mai, an ce mai kaza halal ne, kaza ka aikata shi shine Allah yake so, amma ya ƙi yayi, kaza haram ne, kar ka aikata shi, amma ya aikata saboda biye wa son zuciyarsa, saboda biye wa ruɗin shedan, saboda son burge mutane, saboda yin abin da yake shine yayi, ko ma dai menene hujjar, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai rayu rayuwa wadda take ta ƙunci. Ga dukiyar, ga gidan, ga kuɗin, ga komai, amma sai Allah ya zare mutum ne kwanciyar hankali da samun nutsuwa a cikin rayuwarsa. Shine ɗin nan wannan Allah ya ce zai rayu rayuwa wadda take mai kunci. Sannan illar ba wai za ta tsaya kaɗai ba ne ba a nan. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, Zai wayi gari, Allah ya ce zai tashe shi a ranar gobe kiyama a yanayi na makantaka. Zai tashi bai ganin komai dilim, bayan a nan rayuwar duniya da idanunsa sarai. Sai ya tambaya: ya Ubangiji na, lima hashartani a'ma? Ya aka yi, me ya faru aka tashe ni a makaho bayan a rayuwar jiya ta duniya ni ba makaho ba ne ba? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi ne, a kamar haka ne muka aiko maka ayoyinmu ka ƙi ka bi, an gaya maka ka ƙi ka yi aiki da abin da yake hukunce-hukuncen addini ne. Don haka mu ma haka nan ɗin nan a yau za mu mantar da kanmu kai, ba don mantawa tana cikin sifa ta Allah Maɗaukakin sarki ba, sai don a yi mishi mu'amala da jinsin abin da ya aikata. A duniya ka manta da hukunce-hukuncen Allah da ƙa'idojin addini, a lahira sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ka cikin bayinsa wanda za a shanya su, a manta su a gefe, kuma a nesanta su daga rahamar Allah. Allah ya kiyashe mu. Da haka abin da nake so in ce mana a wannan gaɓar, 'yan uwa, dukkan nutsuwa da dukkan kwanciyar hankali wallahi tana cikin bin dokokin addinin Musulunci. Shi yasa kullum bana gajiya da buga misalin cewa a shekarun baya ɗin nan masu yawa ilimi bai zamanto ya yawaita ba, amma ana kamantawa da ɗan kaɗan ɗin da aka ji ana ƙoƙarin a bi Allah da shi. Duk abin da za a yi ana ƙoƙarin a kamanta mai addini ya ce. Shi sa idan akwai malami a unguwa, komai za a yi sai a ce bari a je a tambayo malam, sai abin da malam ya ce. In matsala aka shiga za a je gurin malam, kuma duk abin da malam ya faɗa za a yi aiki da shi. In hukuntawa ce, in saɓani ne, in menene, komai so ake a alaƙanta shi da malam, saboda an yadda malam ya san hanyar Allah, to zai yi nuni akan abin da yake na daidai, kuma idan ya yi nunin nan za a bi. Amma rayuwar mu ta yanzu ilimin ya yawaita, malaman sun yawaita, hanyar samun ilimin ta yawaita, amma kuma sai aiki da ilimin ya yi mana karanci. Shi yasa sai nutsuwarsu sai ta fi tamu, amincinsu sai ya fi namu, kwanciyar hankalin da suka samu sai ta fi tamu. Albarkacin biyayya da suka yi ma hukunce-hukuncen addini sai Allah ya amintar da su. Sakamakon kuma bijire mawa ambaton Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncensa da shari'arsa a yanzu, sai sa rayuwar daɗinta da jin ɗanɗanonta da garɗinta sai ya zamanto ya karanta, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa, sai wanda Allah ya mawa dace wanda yake kamantawa. Da haka in kana so ka samu ko kina so ki samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarki, to ya zamanto cewa lallai kin sanya ambaton Allah Maɗaukakin sarki shine a gaba ta fuskar aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzo sallallahu alaihi wasallama suka shar'anta kuma suka hukunta. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata wanda malamai suna ambata da akwai wanda suka ce Abdullahi ibn Mubarak, akwai wanda suka ce Al-Fudail bin Iyad, yake cewa ni ina gane shu'umcin saɓona ga Allah Maɗaukakin sarki a ɗayan abubuwa guda biyu: ko dai matata ta bijire min, ko kuma dabbata da nake hawa ta kangare min. Yace duk sanda na ga ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu ya aiku da ni, to ina ji cewa na saba ma wa Allah Maɗaukakin sarki, sai in dawo in daidaita tsakanina da mahaliccina. Wannan in yana nuna mana wani abu, zai nuna mana zurfin fahimtar su da cewa ashe in ka saba wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarabtar ka a iyalinka. In ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki, sai ya jarabce ki a mijinki. Allah ya ce ki bi dokokinsa, an ce ki kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da wani a gurin bauta. Kullum kina yawo gurin malaman duba, malaman tsubu, kuma ki ce za ki samu kwanciyar hankali da miji, ki ce za ki samu kwanciyar hankali a 'ya'ya, ki ce kina so ki zauna lafiya a cikin gidanki, zai yiwu? Wallahi in kin ga Allah ya miki, sai dai a miki dan talala, sai dai a miki dan a baki dama za ki dawo hanyar Allah ko za ki ci gaba. In kin ga Allah Maɗaukakin sarki ya ara miki irin wannan ma, ya kamata ki fara jin tsoron wane irin hukunci ne zai biyo baya. Da haka babban abu shine mutum ya zamanto cewa komi a rayuwarsa yana ƙoƙarin ya kamanta. Baka yin 100%, amma gwargwadon yadda ka dage akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon yadda Allah zai shiryar da kai, domin ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka dage, suka yi ijtihadi, suka dantse akan tafarkin mu, Allah ya ce to da sannu za mu shiryar da su zuwa ga hanyar mu. Ashe in ka bi Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sadar da kai da alkhairi. Da haka kina so rayuwar aurenki ta yi daɗi, to ki bi hukunce hukuncen addini a cikin rayuwarki, a ƙarami da babba ki kamanta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ki ya shige miki gaba. Abu na uku, Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana game da ƙissar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam lokacin da yake roƙon Allah ya azurta shi da ɗa. Bayan ya yi addu'a, sai Allah ya ba mu labarin cewa ya amsa masa wannan addu'a. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Sai muka amsa masa, muka yi masa kyautayi da ɗa wanda shine wa Annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce wa aslahna lahu zawjahu, muka gyara masa matarsa. Malamai a wannan gurin sai suka ce akwai abubuwan lura masu muhimmanci guda biyu. Abu na farko, cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai gyara bawa, shine mai nutsar da shi, shine mai shiryar da shi, shine mai ɗora shi akan tafarki na ƙwarai. Don haka gawa za a nemi wannan abin da ake nema? A gurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah shine mai shiryarwa, kuma a nemi shirya a gurinsa. Abu na biyu suka ce a faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa aslahna lahu zawjahu, sai muka shiryar masa ga matarsa gare sa, domin lahu tana nufin gare shi, shi Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Sai suka ce wannan ya nuna ashe akan ana buƙatar wata nagarta a gurin ɗan adam kamar haka. Nagarta ta farko, ya zamanto nagartacce ne cikin abin da yake haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki, cikin abin da yake shiriya ce ga alaƙarsa da Allah Maɗaukakin sarki da kuma alaƙarsa da mutane. Abu na biyu kuma, ana buƙatar wata nagarta ta musamman a cikin abin da ya shafi alaƙa ko zamantakewa ta aure. Domin akan iya samu mutum ya zamanto nagartacce, mai kula da sallah, mai kyautata mu'amala, mai kaza mai kaza, amma in kika je babin zamantakewar shi da iyalin shi, sai ki ga abin ba daɗi, sai kai ta mamaki kamar ba wane ba. Sannan akan iya samu mace ki ganta masha Allah, hijabi tun daga ƙasa har sama, kyakkyawan magana, kyakkyawan mu'amala da na waje, amma ita jarabawarta a gurin biyayyar gidan aure take, ta kasa zama da mijinta lafiya. To sai a nan gurin suka ce a faɗin Allah wa aslahna lahu, ya nuna Allah Maɗaukakin sarki ya gyara ma wa Zakariya alaihi salatu wassalam wannan mata tasa gare sa, ta zauna da shi cikin aminci, ta zauna da shi cikin kwanciyar hankali. Sa'ilin da wasu malamai suke ka fassara cewa Allah ya gyara mata mahaifarta ta zamanto cewa bayan wannan shekaru da bata aihu ba, kuma Allah ya gyara ta, ya sanya cewa aka samu rabon Yahya alaihi salatu wassalam a ciki. Wannan sai ya ba mu saƙon cewa ashe Allah shi yake shiryar da ɗayan ma'aurata zuwa ga ɗayansa, ya mu'amalance shi da kyakkyawan mu'amala, ya sauke haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa nasa akan wannan ɗan uwa nasa. Da haka nemi wannan shiryarwa a gurin wa? A gurin Allah Maɗaukakin sarki. A ɗaiɗaikunku ko a karan kanka, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka ikon kamantawa gurin sauke abin da yake haƙƙi ne na aure. Ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka akan sauke nauyin da ya ɗora maka, domin rayuwar aure ba wasa bace ba. Abin da yake cikinta na nauye-nauye masu girman gaske ne. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah ya nuna irin yadda maza su ne masu jan gabara, masu jan ragama ta mata, su ne masu ci da su, masu shayar da su, masu tufatar da su, masu haƙƙin su nemi inda za su ajiye su, su hayyafi 'ya'ya, su kula da 'ya'yansu, su kula da lafiyarsu, su kula da karatunsu, su kula da tarbiyyarsu, su kula da kaza da kaza da kaza, kuma wannan za a tambaye su akai. Kuna tunanin mai sauƙi ne? Ba mai sauƙi ba ne ba. Mace an ce ki zauna a cikin gida, ki kula da gida, ki sauke amanar gida. Duk abin da yake na shige da fice a cikin wannan gida yana ƙarƙashin kulawarki ne daga sanda aka ce miji ya sa kafa ya fita, kuma za a tambaye ki. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Kuna tsammanin mai sauƙi ne? An ce ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye amanar karan kanta da dukiyar mijinta a gare shi duk sanda ya zamanto ya bata baya, idonsa baya kanta. Kuna ganin mai sauƙi ne? Ba mai sauƙi ba ne ba. Waye zai taimake ki ya baki damar ki kamanta gurin sauke wannan haƙƙin? Allah Maɗaukakin sarki, domin shi ne mai shiryar da bayinsa. Ya ka ki roki Allah ya sa ki kasance cikin nagartattun mata. Kar wata iyawarki ta burge ki. Rayuwar aure wallahi ta wuce duk yanda ake tunani. Ummul khairi, yau da gobe in ji Hausa suka ce ne ta fi ƙarfin wasa. Akwai abin da tun kina yin shi da nishaɗi, tun kina yin shi da ƙwarin gwiwa, har za a kai matakin da ne za ki siƙe, za ki ji kin gaji.
Me zai baki karsashin ki ci gaba? Shine gwargwadon yadda Allah ya shiga lamarinki. In kika yaushi, sai ya zamo kamar yadda ganye yake yaushi, a yayyafa mishi ruwa ya farfado, sai kuma a wayi gari kin yi ne, kin samu ƙwarin gwiwa, kin farfado, kin ci gaba da kamantawa, domin aikin ba na wasa ba ne ba. Hanyar aljanna ce ake bin ta tiryan tiryan, da ake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure ya zamanto silar da zai kai ki gidan aljanna. Da haka ki roki Allah ya taimake ki, ka roki Allah ya taimake ka akan kamantawa gurin sauke haƙƙin aure. Sannan ki roki Allah ya sahale miki, ya sakhare miki abokin zamanki. Wannan yawon da mata kullum suke yi, su ne nan an je can gurin nemo maganin mallaka, an je can guri a ce miki wannan magani ki amfani da shi za a samu kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi ta ɓata lokaci, a yi ta sai da magunguna waɗanda suke ma anzalallahu biha min sultan, abubuwa waɗanda suke a tafarkin yin su in kina jin su ke da kanki kin san akwai alamar tambaya, amma saboda son zuciya, saboda ruɗin shedan, saboda ƙawatawa, saboda wata buƙata wadda take mai gajeren zango, sai a je a siyar da imani a karɓo abin da ba za a samu wata riba mai tsayi a cikinsa ba. Duk ina maganin hakan yake? Zuwa ga komawa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar miki da mijinki zuwa gare ki. Ki roƙi Allah ya sanya aminci a cikin zamantakewar ku, ya sanya soyayyarki a cikin zuciyarsa, ya sanya nutsuwar tare da shi da amintuwar da zai samu a gurin duk wata ɗiya mace a gare ki sama da kowa. Ba son kai ba ne ba, amma in za ka roƙi Allah, kamar yadda ake cewa ka roƙa da me? Da babban masaki. Kanka kake fara sani kafin wani. Wannan yana daga cikin sunnar yin addu'a. Duk sanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai fara yin addu'a, addu'o'i yana nuna mana mu roƙi alkhairi a kawunanmu, mu roƙa a 'yan uwanmu, mu roƙa a iyayenmu, mu roƙa a makusantanmu, mu roƙa a al'umma baki ɗaya. Wani yana daga cikin koyarwa addini. Don haka duk sanda kika tashi zaki addu'a, ki sanya cewa zaki addu'a akan zamantakewar aurenki da kuma kan mijinki, akan Allah Maɗaukakin Sarki ya sahala muku, ya sauƙaƙa muku a cikin abin da yake na zamantakewa, domin ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a ciki. Abu na huɗu, mu sani cewa gidajen da suke samun nutsuwa da kwanciyar hankali, to gidaje ne waɗanda suke ana yawaita ambaton Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Gidaje ne waɗanda yake ba wai kawai an ɗauki Alƙur'ani cewa abin da kaɗai za a yi ado da shi ba ne ba a kan loka, ba kaɗai za a ɗauki wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani a buga su a alluna ba ne ba a sanya a bango a matsayin frames da za su ƙawata gida. A'a, gidaje ne da suka yadda cewa za su ambaci Allah Maɗaukakin Sarki, domin sun yadda da cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Sun yadda cewa duka kan waɗanda suka yi imani, to makamashin samun nutsuwar zukatansu, makamashin da za su samu kwanciyar hankali shine su ambaci Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki ne zukata suke samun nutsuwa. Shi yasa Allah ya yi wa matan Manzo sallallahu alaihi wasallama umarni da cewa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Ku ambata abin da ake ambatawa, abin da ake tilawarsa, abin da ake saukarwa a cikin gidaddajinku na ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ne Alƙur'ani, wal hikma, kamar yadda malaman tafsiri suke fassara ta da cewa ne sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku ambaci Allah a gidajenku, to da ambaton Allah ne za ku samu nutsuwa ku a zukatanku. Da ambaton Allah ne gidajenku za su samu amintuwa daga dukkanin wani abu wanda yake na cutarwa. Hadisai daban-daban Manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yanda ayoyin Alƙur'ani suke zamantowa ruhi da yake raya gidaje, suke zamantowa wata ganuwa ta musamman da za su shiga tsakanin sharrin mai sharri da ahalin wannan gida ko da wannan gida. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce inda yake cewa gidan da ake karanta Suratul Baqara a cikin shi, shaidanu ba sa tasiri a cikin wannan gida. Ga wani laƙani a yanda rayuwa yanzu take mai wahala, yanda sharrace-sharrace suka yawa a cikin al'umma, yanda zukata suka zamanto masu tsatsa. Yanzun nan hassada, yanzun nan ƙyashi, yanzun nan wata kawai a zuciyarta in ta ji baki mata bakin samu bata samu ba, idan ta buga Sai inda ƙarfinta ya ƙare gurin ganin sai ta hana ki sukuni da kwanciyar hankali. To ga ganuwar da za ki riƙa, cikin ikon Allah ki samu aminci a cikin gidanki. Ganuwar me? Karanta Suratul Baqara a cikin wannan gida. Manzo Allah ya ce gidan da ba a karanta Alƙur'ani a cikin sa, kai ka ce rayayye ne da matacce. Ma'ana mutum wanda yake da rai da lafiya zai kai zai komo, zai yi abu mai amfani. Matacce fa sai yanda aka yi da shi. In kin taɓa ganin gawa za ki san gangar jiki ba komai ba ce ba, rai shi ne ruhin ɗan adam. Da haka manzo Allah ya buga mana misali da abin da yake zai zamanto ya fito mana da abin fili don mu gane tasirin ambaton Allah a cikin rayuwarmu, tasirin ambaton Allah a cikin abin da yake zai zamanto cewa ya yauƙaƙa wannan gida, ya raya wannan gida haƙiƙanin rayuwa. Domin haƙiƙanin rayuwa ita ce rayuwar zuciya. Haƙiƙanin rayuwa ita ce rayuwar da ake sanya Allah da manzansa a cikin rayuwa. Amma duk wata rayuwa da take koma bayan wannan, ba a samun abin da ake so a samu na sukuni ko kwanciyar hankali a ciki. Da haka abin da nake so in gaya wa amarya da ango shine, yanzu kun samu wata dama ne ta kafa rayuwarku a bisa wannan tubali na alkhairi. Gidanku ya jiƙu da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yana guduwa daga gidan da yake ne ana ambaton Allah. Idan magidanci ya fita ya dawo ya shigo, zai shigo gidansa, manzo Allah ya ce idan yayi addu'ar dawowa gida, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan da dakarunsa za su ce mu tafi, yau ba mu da rabo a cikin wannan gidan. Ashe in ina so gidana ya samu sukuni, in bashi wannan ganuwa ta musamman din daga shedanu. Kuma mutumi wannan abun muna masu jin yaƙini da imani cewa kariyar domin ta fito ne daga bakin da baya ƙarya, ta fito ne daga bakin da duk abin da ya ambata wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka amarya da ango, ku sanya ambaton Allah a cikin rayuwarku, wallahi za ku samu nutsuwa, za ku samu aminci, za ku samu kwanciyar hankali. Duk abin da kuke yi, duk wani bigire wanda yake hadisi ya zo ingantacce na koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam akan ambatansa a wannan bigire ko a wannan lokaci, kar ku yi wasa da shi. Zikirin safiya da maraice, kar ku yi wasa da shi. Zikirin kwanciya bacci, tashi daga bacci, zikirin in an ci abinci da bayan an ci abinci, zikirin za a shiga makewayi, bayan an fito makewayi, ko me kuke yi ku sanya ambaton Allah Maɗaukakin Sarki a ciki, domin da wannan za ku samu nutsuwa a zukatanku, da wannan kuma gidajenku za su amintu, za su kubutu daga abin da yake na tasirin shaidanu, shaidanun nan ko na aljanu da na mutane. Abu na ƙarshe, aya ta ƙarshe wadda ita ce ta biyar da zan rufe muku da ita, tunda ana ɗaga min hannu lokaci na kamar ya ja. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Allah yake gaya ma wa mazaje cewa mata suna da haƙƙi, sun cancanci kwatankwacin abin da yake an ɗora musu suma a kawunansu na kwatanta kyautatawa a wannan mazajen nasu. Ba ana magana ba ne kaɗai akan haƙƙi a nan, sai dai ana magana akan zamantakewa cike da kyautatawa, zamantakewa cike da mutuntawa, zamantakewa cike da duk wani abu wanda yake bai kauce ma wa addini ba cikin abin da yake zai daɗaɗa ran abokin zamantakewarka. Yanda aka ce ta yi ado, ta yi kwalliya, ta ƙawata maka, lallai ita ma tana buƙatar wannan daga gare ka a matsayinka na mijinta, kuma ɗaya ɗayan halalin da take da shi a ban ƙasa da zai ba ta kariya, wanda wannan yana daga cikin manya ko kuma tubala na manufofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure domin su, ma'aurata su ba ma wa kansu kariya. Da haka ya zamanto cewa duk abin da yake sunan shi kyautatawa, yanda kake so ta yi maka, ita ma ka sani cewa lallai tana buƙatar kai mata wannan kyautayi ɗin, ba don son kai ba, sai don nakan ce mata suna ƙoƙarin kamantawa gwargwadon hali gurin yin abin da yake ƙawata zamantakewar aure. Wata macen in ta tashi yau aka ce miji musamman a ce ya yi tafiya zai dawo, ba ta zaune ba ta tsaye, ita ce gidan kitso, ita ce gidan lalle, ita ce girki, ita ce sabuwar kula, ita ce kaza, ita ce sabunta abinci, ita ce sabunta ɗinki, ita ce fesa turare a ɗaki, ita ce kaza, duka wasu abubuwan da suke ne na faranta rai da kyautatawa, saboda dai wannan miji idan ya shigo ya samu farin ciki a cikin zuciyarta.
Saboda tana ji a ranta cewa wannan bautar Allah ne, kuma wannan abin da take yana cin abin da zai sa mijinta ya samu nutsuwa da ita. Amma a ƙaran ɓangaren maza kuwa, anya ana samun haka? Mata kullum cikin miƙa ƙoƙarinsu suke yi akan cewa maza ba sa yin abin da yake sunan shi kyautatawa. Na'am, za a kawo abinci, za a kawo abin sha, za a buƙaci asibiti a je, za a kai yara asibiti, amma wani daidai da hira ba zai zauna yi da matarsa domin ya ebe mata kewa ba. Da hujjar aiki ya mishi yawa, da hujjar hidindimu sun mai yawa, da hujjar kaza. Babu wata hidima wadda take ta kai hidimar da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka. Domin Allah maɗaukakin sarki ya aiko sa a matsayin manzo. A lokacinsa, a rayuwarsa da yake tare da sahabbansa, shine malami, shine mai tarbiyya, shine alƙali, shine mai koyarwa, shine shugaba, shine mai tsara duk wani abu da za a yi. Komai in aka tashi da ƙarami da babba sai an dawo zuwa gare shi, ana neman sani a gurin shi ko ana neman directives ɗin da zai bayar. Amma duk da haka Manzo sallallahu alaihi wasallam yana zama da matansa ya hira, yana tattaunawa da su. Dubi wannan hadisin na Ummu Zar'in wanda na san da dama daga cikin kun sani, na Aisha take faɗan yadda ta zauna tana ba Manzo sallallahu alaihi wasallam labarin matan nan guda 11 da suka zauna suna tattaunawa. Manzo Allah bai katse ta ba, ya saurare ta sai da ta gama bashi labarin kuma ta kai zuwa ga inda take so da kai. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa. Manzo Allah zai yi raha da matansa. An tambayi na Aisha ne manzon Allah yake yi a cikin gida, tace kana fi mihnati ahlihi. Manzon Allah yana taya matansa hidindimun cikin gida. Manzon Allah yana yin hidindimun karan kansa, yana raha, yayi hira, yayi wasa, yayi tsere da Nana Aisha, ya ci abinci kwano ɗaya da iyalinsa, ya sha abin sha ya miƙa iyalinsa a sam abin sha ɗin nan kuma ya ta sha, ta sha, ta miƙo masa. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya sanya bakinsa a gurbin da iyalinsa suka sha abin sha. Wannan duk in yana ba da saƙo, yana ba da saƙon ne kyautatawar da miji ya kamata a ce ya yi wa matarsa. Don haka mu ɗauki wannan ayar, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Iyalai suna da haƙƙi akan junansu, miji yana da haƙƙi akan matarsa, mata tana da haƙƙi akan mijinta, a kwatanta sauke wannan haƙƙi. Tana buƙatar ka kyautata mata kamar yadda kake buƙatar ka kyautata mata kai ma, ko ta kyautata maka kai ma, kai ma ka kwatanta. Ku zamanto kuna cicciɓar junanku akan abin da yake zai iza junanka gurin kyautata ma wa junanku domin ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zamantakewa ta aure. Shi sa a wata ayar Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma mu'amalance su da mu'amala wadda take mai kyau, mu'amala wadda take ma'abocin wanda aka yi mawa wannan mu'amala zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Lokaci ƙwarai ya jaya, da haka da waɗannan ayoyi guda biyar nake fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin abin da muka tunatar da junanmu da shi. Amarya da ango, ina fatan wannan nasiha taƙaitacciya ta zamanto muku abin tunawa a cikin zamantakewar aurenku, ta zamanto muku dalili da zai iza ku kuma ya tunatar da ku akan abin da ya kamata a ce kun kafa rayuwar aurenku akan shi, musamman a farkon shekarun nan ko farkon watanni ko farkon kwanaki, domin abubuwa sukan yi kyau ne gwargwadon yadda aka ɗauko su daga mafara mai kyau. Abubuwa sukan lalace gwargwadon yadda aka kauce gurin fara su tun a farko. Muna muku fatan alkhairi ko muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rayuwar aurenku ta fara da alkhairi, ta wanzu akan alkhairi, ta ƙare akan alkhairin da za a yi fata ko za a yi wayi gari a ranar gobe kiyama ya zamanto muku abin farin ciki a cikin zukatanku. Ina rufe muku da addu'ar da Manzo sallallahu alaihi wasallama yake mawa sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yan uwa mata da maza da muka haɗu a ɗakin wannan taro, ina yi mana dukkanin fatan alkhairi. Ina fatan abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin lada, ya sa mu amfana da shi baki ɗaya. Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.